Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar yaki da cin hanci da rashawa na jihar Kano ta bangaɗo yadda aka karkatar da kuɗi sama da biliyan 50 a jihar. Yayin da ɗan Bello ya tona asirin Sule Garo, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar. Gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya haramta wa hadiminsa fita jihar game da sha'anin gwamnati. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya cire dokar hana zirga-zirga da aka kaba a biranen Kaduna da Zaria. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bangaɗo yadda aka karkatar da kuɗi sama da naira biliyan 50 a jihar. Hakan na zuwa ne bayan tsohon kwamishinan ayyuka jihar ya gaskata labarin rashawa da mai bidiyon barkwanci ɗan Bello ya bankaɗo. Jaridan Aminiya ta wallafa cewa bayan naira biliyan 50 ɗin, hukumar ta gano wasu kuɗi da aka karkatar domin sayan gidan sauro. Shugaban hukumar yaki da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa yana da shaidu kimanin 145 kan zargin sace kuɗi naira biliyan 50 a jihar da aka yi. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya kar da cewa sun gano gidaje da otel da suke alaka da kuɗi da aka sace daga asusun gwamnatin jihar Abuja, London da Dubai. Haka zalika, hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta bayyana cewa tana zargin sace kuɗi naira miliyan 459 daga asusun jihar. Dalilin Daily Trust ta wallafa cewa Muhuyi Magaji ya bayyana cewa suna zargin an sace kuɗin ne da aka ware domin sayo gidan sauro. Hukumar yaki da rashawa ta ce an yi yunkurin kama waɗanda ake zargi da karkatar da kuɗin sayen gidan sauro, amma ya tafi kotu domin neman kariya, wadda hakan ya kawo taskaro. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi jami'an tsaron gwamnati kan cewa ba za su yarda da satar kuɗin gwamnati ƙarƙashin mulkinsa ba kwata-kwata. Ga dai shugaban hukumar karɓar korafe-korafen jama'a da yaki da cin hanci ta jihar Kano yayin zantawa da DC Alhausa kan lamarin.
Wannan case ɗin da ɗan Bello ya faɗa wani abu ne wanda muna da facts ɗin da suka fi na ɗan Bello ba. Facts ɗin da muke da su sun ninninka na ɗan Bello. Ya ɗan ɗebo wani abu ne daga cikin abin da mu muka sani.
To yanzu kamar za ku kaddamar da bincike ne koko zai waɗannan bayanan zarge-zargen na shi ɗan Bello ɗin za su iya taimaka muku wurin binciken ku, koko dai ba wani abu da zai sauya misali daga binciken da kuke misali?
Na ce maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya ba ne. Wannan kuɗaɗe mu a nama a ɓangaren mu Zaharaddeen zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa, ba wai ma maganar waɗanda fuskokin waɗanda ma suka rinka cancanza kuɗin dubu muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba sharri yayi ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Amma ina so in gaya maka abin da ɗan Bello ya faɗa is a tip of the iceberg abin da mu muke da shi.
So misali ne kenan abin da kake nufi?
Muna da kadarorin da muke gamsu da cewa an saya da irin waɗannan kuɗaɗen a London. Muna da kadarorin da aka saya a Dubai. Muna da, in fact, akwai wanda muke zargi da kwakwaran hujja, in aka gaya maka abin da ya mallaka sai kai mamaki.
To amma barista, duk waɗannan abubuwan haka da kuke zargin kamar makarraban tsohon gwamnati ta Ganduje, ba ku da fargabar cewa misali ku je a shigar da ƙaran nan kuma reshe ya juye da mujiya, tunda ita shari'a a ce sai an je tukunna, sannan yanzu dukansu babu wanda zai ce masu laifi ne sai an je tukunna kun iya gabatar da hujjoji?
Sai ka tambaya duk waɗannan abubuwan da muke da su, hujjojin da muke da su muke kaiwa kotu. Na farko dai ba a nan gidan muke kirkira ba. In muka ce za mu kirkira abin da muke da su, kirkirar su za mu, to nan da shekara 5 ma ba za mu iya ba. Wannan ɗaya daga cikin kundi ne irin wanda muke kaiwa kotu, ɗaya daga ciki. Wannan ina da irin su guda huɗu a case ɗaya, case ɗaya. Saboda haka ka ce wai shikenan sai an je sannan za ta no, ai akwai abin da muke cewa balance of probabilities. A criminal abin da yake
Wato barista, abin da duk mutane suke jin tsoro, da duk mutane suke jin tsoro shine kada irin waɗannan abin na ɗan Bello da kuma abin da hukuma ka take cewa makarraban tsohon Gwamna Ganduje haka ya kai ga kun taɓa mutuncinsa haka a wurin jama'a, a public opinion, alhali kuma kotu a ƙarshe ta gano cewa ma ba su da laifi.
Duk mutumin da ka kai kotu, kotu ta tabbatar da cewa ba shi da laifi, to darajarsa ce ma ta ɗagu. In ka ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce dukkaninmu equality before the law, ko ba ka ce ba? Egalitarian society ce. To egalitarian society ce, yanzu a nan gurin zan zo in kama yanzu kwanan da muka yi case da masu hoarding ɗin kaya, su da ba kayan gwamnati ba ne ba, ba kayan gwamnati ake zargin sun ci ba. To shikenan mun ce su zo kuma sun zo, mun zauna da su, mun ce ga abin da muke so sun yi. A'a, sun ma yarda sun tattara fulawoyi, fulawa fulawa suna ba wa yan biredi.
Da yan biredi suka ce ba su fita ba, sun yi. To shi kenan, wani mutumi wanda ya riƙe gwamnatin, ya yarda da gwamnati a ƙarƙashin sa, ya naɗa alƙalan nan, wasu ma shi ya naɗa su. In fact, cases ɗin da ake shi ya naɗa su, an ce zo gaban kotun, ya ce ba zai zo ba. To me kake nufi? Shi kan
Gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya haramta wa hadiminsa fita wajen jihar game da sha'anin gwamnati. Gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne saboda rage yawan kashe-kashen kuɗi da ake yi a gwamnatin duba da halin matsin tattalin arziki. Sakataren yaɗa labaran gwamnan shine ya bayyana haka ga jaridan Punch. Ya ce an ɗauki matakin ne tun bayan cire tallafin mai domin rage nauyin da ke kan jihar. Sai dai ya ce idan har mutum zai tafi wajen jihar da waniyar tafiyar tasa ba ta kan gwamnatin Adamawa. Mai girma gwamna ya duba halin da tattalin arziki ke ciki bayan cire tallafin mai, ya ɗauki matakin ne domin rage yawan kashe kuɗin jihar. Duk waɗannan ayyuka da ke gudana a jihar ba za su samu ba idan ba tare da tsarin Fintiri wurin kula da tattalin arziki ba, saboda rage yawan kashe-kashen kuɗi yana fita wajen jihar kan abin da ya shafi gwamnati ba tare da hadimansa ba. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya cire doka hana zirga-zirga da aka kakkaba a birnin Kaduna da Zaria. Kwamishinan tsaron jihar Kaduna Samuel Aruwan ya sanar da cewa umarnin cire dokar hana fita a Kaduna da Zaria ya fara aiki nan take. Aruwan ya bayyana cewa majalisar tsaron jihar da kuma ta kuma ba da umarnin cewa wajibi ne a samu sahalewar hukuma da suka dace kafin gudanar da kowane irin taron jama'a a jihar. A cewar kwamishinan, yin haka ya zama wajibi ne domin gujewa tashin tashina ko saba doka da oda. Gwamna Uba Sani a cewarsa ya jinjina wa malaman addini da masu riƙe da sarautun gargajiya bisa muhimman rawa da suka taka wajen ganin an samu ɗorewar zaman lafiya a yankuna da aka sanya dokar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.